Za a ba Iran sadakan nukiliya, shikenan an je wurin. Dama duk rikicin da ake yi a duniya kan wannan magana ce. To yanzu ƙasar Rasha ta ce za ta mutuka hanci, ƙasar Rasha ta ce za ta kai ƙarshen lissahi, ƙasar Rasha ta ce za ta ɗauki abun nan ta bayar. Wato yanda aka ta matsa ma Jamhuriyar Musulunci kai, da farko dai alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wato duk wanda ya ce shi ne sai ya dawo ya ce ba shi ne ba. Duk duniya baka isa ka yi alfahari ka ce kai ne duk duniya ka fi kowa ba. Akwai wanda ya fika, akwai babanka, akwai kakanka, akwai kakan kakanka a duniya. Sannan idan kana takama da baki, to wani ya san fari. Idan kana takama da ƙarami, wani yana da babba. Duk abin da kake takama da shi a duniya, akwai wanda ya fika. To abin da yake shirin faruwa kenan a duniya a halin yanzu. Wato duk wannan turka da ake yi ta hana Jamhuriyar Musulunci ta Iran mallakan makamin ƙare dangi, ƙasar Rasha ta ce yanzu a shirye take da ta ba ƙasar Jamhuriyar Musulunci nukiliya idan dai har jagoran juyin juya hali na addinin Musulunci Ayatollah Ali Khamenei ya rubuto masa ya ce yana buƙata. Idan har ya rubuto ya ce yana buƙata, za a bayar. To ku a ganin ku wannan ai kamar ma an baya an gama ne. Kamar yadda kuka sani dai, ta bakin mataimakin shugaban ƙasar Rasha Dmitry Medvedev ya ce ƙasar Rasha a shirye take da ta taimaka ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci domin ta magance barazana da ƙasashen Yahudawan duniya suke mata. Inda za ku iya tunawa, ƙasar Rasha ta fi kowa mallakan makamin ƙare dangi na duniya yawa. Wato tana da nuclear warhead atomic bomb kusan 5,459. Iran sadakan nukiliya, shikenan an je wurin. Dama duk rikicin da ake yi a duniya kan wannan magana ce. To yanzu ƙasar Rasha ta ce za ta mutuka hanci, ƙasar Rasha ta ce za ta kai ƙarshen lissahi, ƙasar Rasha ta ce za ta ɗauki abun nan ta bayar. Wato yanda aka ta matsa ma Jamhuriyar Musulunci kai, da farko dai alhamdulillah, Allah mun gode maka. Wato duk wanda ya ce shi ne sai ya dawo ya ce ba shi ne ba. Duk duniya baka isa ka yi alfahari ka ce kai ne duk duniya ka fi kowa ba. Akwai wanda ya fika, akwai baban. Saboda kawai a sa ta cikin jerin sunayen wato nuclear power na duniya a halin yanzu. Saboda haka wannan barazana ce da ake yi, wacce hanya ce kawai da za a bi domin a kawo ƙarshen wannan barazanar da ake ma ita Jamhuriyar Musulunci a halin yanzu idan har ta mallaki wannan al'amari, domin wannan al'amari yana da tasiri a duniya. Sannan idan baka da wannan al'amari, to a duniya kai ba kowa ba ne. Saboda haka muna so a bata wannan al'amari na musamman saboda yana da muhimmanci wurinta. Amma dai a ganin ya dace a ɗauki wannan al'amari a ba ita wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ko kuwa dai a ci gaba dai da riƙe wuta saboda zahin rai da zahin hali? Kun san su zuciyar su bata da control. A gani na wannan bala'i dai da ake ciki, ƙara kawai a bata a huta. Ni dai shine ra'ayina, a bata kawai a huta saboda a zauna lafiya. Muddin ba a bata ba, to ba za a zauna lafiya ba, saboda ba za a daina mata wani gane gane ba, saboda jam'iyyar adawa tana da kwara 5,000 da wani abu, sannan ƙasar Yahudawa tana da su ita ma a halin yanzu. Suna na Tek bai muku rahoto kai tsaye daga gabas tsakiya san duniya gabaki ɗaya. Amma ku menene ra'ayin ku tare da wannan rahoto na ga muku da cewa a bata ko kar a bata? To an fa kai jagoran addinin Musulunci na Iran bango a halin yanzu. Jagoran addinin Musulunci ya fito a wata tattaunawa inda ya yi kakkausan kalamai akan shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da kuma fadar White House. Wato jagoran juyin juya hali na addinin Musulunci a Sheikh Ayatullahi Ali Khamenei ya hito ya yi bayani inda ya ce wai wani mutum guda ƙwallon wanda yake zaune a cikin fadar White House, wanda yake ikirarin shi yake juya duniya, ya manta da 'yan ta'addan da aka fincike su da ƙarfin bala'i daga mulki, irin su Muhammad Reza, irin su Reza Shah da sauran wasu mutane waɗanda suka yi ta'addanci a duniya, sannan ba su tashi barin goron mulki ba, amma aka fisge su da ƙarfin bala'i, aka fincike su, aka overthrown ɗinsu, kuma aka raba su da wannan mulkin. Shin shi bai da masaniya akan su ne ko yaya? Jagoran addinin Musulunci ya hito ya gargaɗi duniya cewa ƙasar Amurka ita ce ke kitsawa tare da zuzuta wutar gaba da ƙiyayya da ke a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, wacce daga can ake zuzuta 'yan zanga-zanga suna ɓata dukiyoyin gwamnati, suna ƙone-ƙone a cikin Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ya ce abun kunya wai a ce ɗan Iran ne zai lalata dukiyar ƙasar shi domin ya burge ƙasar Amurka. Abun kunya ne ga Iraniyawa su yi irin wannan al'amari. Tabbas idan za a samu wani ba Iraniya da zai wannan al'amarin, to tabbas ba jinin Iraniyawa a jikin shi ba, jinin Yahudawa ne ke yawo a jikin shi. Sannan kuma Iran ta san yadda za ta yi maganin shi. Wannan shine martanin jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei a tattaunawa a karo na farko tun da wannan sakun saƙa ta yi tsamari tsakanin su da masu zanga-zanga da kuma ƙasar Amurka, wanda ake samun cewa ƙasar Amurka dumu-dumu an kama 'yan leƙen asirin da suke ɗaukar nauyi a Jamhuriyar Musulunci domin tada hankali, domin lalata dukiyoyin ƙasa, domin yunƙurin kifar da gwamnati.
Da su da ƙasar Yahudawa ta Isra'ila. To amma a halin yanzu Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara a kansu, kuma Allah yana ci gaba da ɗora Jamhuriyar Musulunci nasara a kansu, kuma Allah Ubangiji ya ƙara bata kariya akan shirin su da tugun su. Sai dai abin da zan gaya muku shine addu'a ce ake da buƙata a wannan lokaci, saboda hambararren yariman ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran shi karan kanshi yana ƙara masu ƙwarin gwiwa, yana ƙara masu moral, yana cewa su ci gaba da gwagwarmaya, zai dawo, sannan kuma za a zo a ci gaba da wato yi ma Jamhuriyar Musulunci zagon ƙasa. To amma sai dai kifi na ganin ka mai jar koma. Mun tabbatar da cewa Ubangijinmu ba zai bari a kai da Jamhuriyar Musulunci ba. Ko da a ce Jamhuriyar Musulunci na yin kuskure a doron ƙasa, ko da a ce ba a mu gudanar Jamhuriyar Musulunci ba, ko da a ce mu Sunni ahli sunna ne mu, amma muna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci Iran, saboda Jamhuriyar Musulunci ta Iran tana nuna ma addinin Musulunci kara, sannan ita kaɗai ce gata da ta rage ma addinin Musulunci a wannan duniya, wata zama shinge tsakanin kafirci da Musulunci, tsakanin Yahudawa da musulmin duniya, sannan kuma wata zama wata garkuwa, wata fila wata ta riƙe ginshiƙi da addinin Musulunci, wanda musulmi ya iya daga kafa shi ko hannun shi ko ina ya alfahari cewa shi musulmi ne ba tare da ɗaukar kaskanci ko raini ba. Muna fata kurakuran Jamhuriyar Musulunci take yi, Allah ya sa su gyara su dawo akan hanya madaidaiciya. Sannan kuma muna goyon bayan 100% na Jamhuriyar Musulunci akan wasu aƙidunta na siyasar duniya, ko da a ce sun ci karo da aƙidar mu ta addini. Allah Ubangiji ya samu dace. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas da tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Tabbas Jamhuriyar Musulunci na buƙatar addu'a. Allah ya ɗora Jamhuriyar Musulunci akan wata runduna ta so shigowa Jamhuriyar Musulunci ta sojoji domin tada hankali, domin tada zaune tsaye, wacce wato ƙasar Turkiyya ce ta ba ita Jamhuriyar Musulunci bayanan sirrin cewa wato zuwa ga sojojin Jamhuriyar Musulunci da suka sanar da su motsin wa'innan 'yan ta'adda da suka shigo. Ba a yi wata wata ba, aka yi a haɗin gwiwa tsakanin sojojin Turkiyya da suka ba da bayanan sirri, su kuma jagorori ko kuma a ce zakakuran sojojin Jamhuriyar Musulunci suka hito suka tunkari wa'innan 'yan ta'adda. Kuma ina ba ku albishirin cewa sun hallaka su ga baki ɗayan su, sun kakkashe su. A halin yanzu babu ko guda wanda yake motsi a wannan yanki. Wato dama dai ana kulla tugu ta sama, ta ƙasa, ta ruwa, ta ko'ina, kai har ta iska. Ana so a ga yadda za a murkushe a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kuma a yi supply in 'yan ta'addan da za su shigo su tayar da hankali, su hana Jamhuriyar Musulunci zama lahiya, su hana Iran zama lahiya, su hana Middle East zama lahiya da yammacin Asiya gabaki ɗaya. Wanda su kuma karo na farko da Turkiya muna ganin cewa ba ta yin abin da ya kamata a matsayin ta na haƙƙin makwabtaka tsakanin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran wurin kare martaba Jamhuriyar Musulunci ta Iran, duk da cewa addinin su guda, aqidar su guda, sannan kuma akan abu guda suke tafiya, amma ta fi zaɓar Yahudawa. To amma sai dai ana kallon cewa kamar wannan masaniya da ƙasar Turkiya ta fara ba Jamhuriyar Musulunci, kamar ta farfado, ta gano cewa fa mutuncin Jamhuriyar Musulunci shine mutuncin ta a wannan yanki, sannan kuma ƙarfin Jamhuriyar Musulunci shine ƙarfin ta a wannan yanki. Kasancewar Yahudawa fa idan za su yaƙe su, za su haɗa su ne gabaki ɗaya su yi maganin, saboda ba su da alaƙa da su kuma ba su ƙaunar su. Sannan kuma idan ka tuna da wato lokacin da ita Turkiya tana da cikakken ikonta a ƙarƙashin Ottoman Empire, irin abubuwa na yaƙe-yaƙe da ta yi, tabbas Yahudawa ba za su yahe mata ba. Shi yasa ake ganin cewa ƙwara Jamhuriyar Musulunci ta Iran da Turkiya su zo su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya da duka musulmin Middle East da Western Asia, domin a tabbatar da cewa an samu wata territory kuma an samu wata gunduma mai ƙarfi wadda za ta zama shinge kuma ta hana Yahudawa ratsa wato alkadarin wa'annan mutane, sannan kuma da cin mutuncinsu. Wanda tun da dama lokacin muke ta kiraye kiraye ga Turkiya da cewa ta dawo ta san cewa fa Yahudawa ba masoyanta ba ne, saboda Allah ya gaya mana: tajidanna ashaddun nasi adawatan lillazina amanul yahuda wallazina ashraku. To ba Yahude shine mutum na farko wanda yafi kowa ƙiyayyen musulmi da musulunci, sannan kuma wanda yake neman kowace irin dama domin ya yanka wuyan musulmi, sannan kuma ya tattaka shi. Saboda haka duk soyayya da Yahude zai nuna maka ba soyayya bace. Shi yasa Allah ka sani ba mu son Yahudu, Allah ka sani ba mu son Yahudawa, Allah ka sani ba mu ƙaunar su. Saboda haka kuma za mu bayyana adawa mu da su, kuma muna bayyana adawa mu da su, sannan ba za mu iya ɓoye adawa mu da su ba, saboda ba su ɓoye adawa su da mu ba. Suna na John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye da gabas da tsakiya sassan duniya gabaki ɗaya. Me ra'ayinku tare da wannan wato hubbasa da aikin alheri da Turkiya da kuma ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka yi na hallaka wato waɗannan 'yan ta'addar da suka yi kutse cikin bodar Jamhuriyar Musulunci domin tada hankali? Allah ya samu. China muna godiya, ƙasar China muna godiya. Jama'a, ku taya mu godiya wurin ƙasar China. Wato ƙasar China ta hito ta bayyana goyon bayanta akan halin da ake ciki a halin yanzu na turka-turka tsakanin Yahudawan duniya da Jamhuriyar Musulunci. Inda wato ƙasar China ta bakin wato ministan harkokin wajen ƙasar China ya hito ya bayyana cewa ba za su zura ido ana yi ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran barazana daga ƙasashen waje ba. Wato rikicin Jamhuriyar Musulunci a bari a yi shi cikin gida, amma muddin wasu ƙasa ta yi kutse irin Amerika zuwa rikicin Jamhuriyar Musulunci, to su ma a shirye suke su ba Jamhuriyar Musulunci kowace irin gudunmuwa ta buƙata. Yanzu dai sun ba Jamhuriyar Musulunci offer.
Ko in ce sun ba Jamhuriyar Musulunci wata dama inda suka ce ta tambayi abin take bukata. Idan kuɗi take bukata, China za ta bata. Idan kayan aiki take bukata, wato kayan tarzoma, China za su bata. Idan gudun sojoji suke bukata, to China za su bata. Idan kuma intelligence report ko kuma intelligence suke bukata na bayanan sirri na soji, za su bata. Kai, duk abin da suke bukata, kamar yadda kuke gani a rubuce da bakin wato ministan harkokin wajen ƙasar China, ya ce za a ba Jamhuriyar Musulunci. To wannan dai shi ake kira true love, wannan shi ake kira solidarity, wannan shi ake kira support, wannan shi ake kira da negotiation. Wato Jamhuriyar Musulunci yanzu China ta tabbatar mata da goyon bayanta, sannan ta ce duk abin da ta nema za ta bata cikin wa'innan. Kasancewa sun ga wasu baƙin haure daga ƙasar Amurka suna so su wargaza tsari da aka ɗaura ita Jamhuriyar Musulunci a kai. Kullum abin da muke cewa, duk mai shirin nufar Jamhuriyar Musulunci da mummunan manufa, kowane ne, Allah ya murkushe shi, maganin shi. Sannan muna cewa duk wanda yake nihin Jamhuriyar Musulunci da alheri, kowane ne, Allah ya taimake shi ya sadar da alherin nan tsakanin su. Saboda mun san Jamhuriyar Musulunci ba ta nufa kowa da sharri, ba ta yi ma wani zagon ƙasa, ba ta shirya ma kowa maƙarƙashiya. To me yasa ita aka ƙi bari ta zauna lafiya? Shine symbol, religious symbol da ake ganin Jamhuriyar Musulunci da shi, wanda ita ce ƙasa mafi tsatsauran ra'ayi da muke iya gani a halin yanzu, bai iya taɓuka wani abin a zo a gani a duniya tare da addinin Musulunci. Yes, na faɗa, na ƙara faɗa, ni ba aƙidar Jamhuriyar Musulunci nake da ita ba, ni ba ɗan Shi'a ba ne, ni Ahlus Sunna ne. Sannan kuma ina goyon bayan Iran, ina goyon bayan Jamhuriyar Musulunci saboda wasu aƙidunta na siyasa, ba na addini ba, saboda siyasar ta ta yi daidai da ra'ayin siyasa ta, ba addinin su ba, ba aƙidar su ta addini ba. Saboda haka da yawa muna goyon bayan club club ɗin ƙwallo na Yahudawa, wasu na goyon bayan fina-finai, wasu na goyon bayan wasu kamfanoni ko kuma wasu abubuwa na Yahudawa. To amma mu muna goyon bayan Jamhuriyar Musulunci ne saboda aƙidunta na siyasa da tsarin gudanar da shugabancinta, ba wai don saboda aƙidarta ta addini ba. Ni ba dan Shi'a bane, ni Sunni ne. Sannan kuma ina alfahari da haka, kuma zan iya faɗa ko ina a haka yanda nake, saboda ina alfahari da addini na da aƙidata, saboda shine farko a cikin kowane al'amari. Amma dai tabbas ina da zafin kishin addini, sannan ina da zafin wato ganin cewa addini na ya samu ikon sakata ya wala a ko ina, saboda matsin nan da ake ma addini na ta kai ni bango. Sunana John Tech, mai kawo muku rahoto kai tsaye daga Gabas Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Me ya ra'ayi fitar da wannan rahoto da na kawo muku na cewa ƙasar China ta ce za ta iya tallafa ma wato ƙasar Iran da duk wani abun take bukata domin ganin cewa ta magance ta'addanci da kuma barazanar da ake mata daga ƙasashen waje domin hallaka ta ko kuma a murƙushe ta, a mai da ita baya a